Su dai kayayyakin na zaɓe da aka rarraba cikin yanayin tsaro, hukumomin hukumar zaɓe mai zaman kanta ne ta jihar Kebbi suka rarraba su a hedikwatar 'yan sanda da ke nan birnin Kebbi. Kayayyakin na zaɓe waɗanda aka rarraba za a ɗauke su ne tare da rakiyar 'yan sanda. Haka ma abubuwan da aka rarraba sun haɗa da takardun zaɓe, takardun faɗin sakamakon zaɓe da dai sauransu.
Yake kamar yadda ne bayanin cewa sauran jam'iyyu sun zo sun shaida, sun gani, ba wani cewa ko an nuna wani almundahana akan wannan al'amarin, sun gani da idanunsu, kuma mun gode Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kebbi ta ba jama'ar jihar Kebbi tabbacin cewa za a gudanar da zaɓe mai inganci kuma sahihin zaɓe a gobe.
Mun yi imani in Allah yadda za a yi zaɓe wanda yake mutane za su yaba da wannan zaɓen da za a yi gobe in Allah yadda.
Ana dai sa ran kayan na zaɓe za su yi saurin isa ƙananan hukumomi domin rarraba su ga mazaɓu 225 da ake da su a nan jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Ba, labaran NTA.